Fa an jefe shi, ko ba haka ba? To kaga kuma sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma kaga ya shiga cikin kicin yana dan taya ta abinci, ka ce a to shi ma shehi fa sai dai a hankali kawai, hajiya ta riga ta sayi shehi. To kaga wannan duka mu masu maulidi dole mu san da wannan yana ajandan mu, yanayi na koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk da alhamdulillah kamar rahmaniya, yanayi yadda muke mu'amala, duniya ta shaida mana mu musamman mu ɗan ɗariƙa muna da tausayi a cikin lamuranmu gaba ɗaya mafi yawanci. Allah subhanahu wata'ala ya saka ma shehi da alkhairi da wannan wato karantarwa da ya mana. Ana cikin wannan karatu akwai Sheikh Abubakar Madatai ya iso, sannan kuma da Sayyidi wato Sheikh Mai Jama'a shi ma ya iso, sannan akwai Dr. Tahir Lawan Mu'azu wa Tijani wanda muna tare da shi a wannan wuri. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu gabatar da Sheikh Abubakar Madatai wanda zai mana magana dangane da sanin gaibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da labari da Alkur'ani ya bayar na gaibobi wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akarmakallah, bismillah. Dama kamar yadda muka faɗa, insha Allah shi ma shehi zai ɗauki minti 25, sai ya haƙuri, za ga muna takurawa saboda malaman da yawa, shi yasa muke son lalle lokaci. Akarmakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, manyan malamai mahalarta wannan taro mai albarka da kuma sauran 'yan uwa ɗalibai, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai ina ba da hanzari na makara da nai wannan taro mai girma ƙwarai da gaske, wanda aka tara bijimin malamai a cikinsa. Sannan wani abu ya faru kwanakin baya a wannan muhalli wanda aka shirya za a yi wani taro, wanda wato wani uzuri ya hana ni zuwa, wanda tun daga wannan uzurin da ban samu zuwa ba, to har zuwa yau ban da lafiya. Saboda haka muna fatan Allah ya warware mana alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma dama ya cancanta a rashin lafiyarsa, domin dama lokacin tafiya ne gurin shugaba sai zama an samu matsala ba a je ba. To kaga ba za a warke ba sai ran da aka je. To muna fatan Allah ya kawo wannan lokaci alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. A gurguje, wannan maudu'i ne muhimmi ƙwarai da gaske kuma mai faɗi. A sanin gaibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, babu shakka a maudu'i ne mai faɗi mai girma, wanda ba shakka za mu dinga jin wasu daga cikin mutane suna inkari, har ma suna faɗa, shin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu ko bai san gaibu ba? To ba shakka shi mumini na ƙwarai ba da buƙatar dogon sharhi akan wannan bayani, domin shi gaibu abin da malamai suke faɗa shine ma gaba anka au gibta anhu, abin da ya zamanto ya faku gare ka ko kuma kai ne ka faku gabarinsa. Yanzu a wannan zaman da muke yi a wannan guri, ba mu san me yake faruwa a Jakara ba, saboda me? Duka gibna an Jakara, ba mu san me yake faruwa a can ba. Saboda haka sunan wannan abun gaibu. Wanda ya ba da labari ba tare da sanin wata hanya ta sadarwa irin wanda muke ta ba yau kan wannan al'amarin, to shi ake kiransa gaibu. To asalin imani, kamar yadda muka sani, shine mutum ya miƙa wuya da gaibu. To amma wannan maganar da aka faɗa na cewar Abin da ya zama ya faku gare ka ko kai ka faku ga barinsa, wannan an samu da yawa ba iyaka daga wajen shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai dai irin yadda muke samun labari a yau ko muke ji daga wajen wasu 'yan uwa wanda su ma musulmai ne, sai dai ɓata gari ne kawai, suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaiba ba. Babu shakka an rigaye su. Akwai wani mutum a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an je wani yaƙi an dawo, kamar da hadisi ya zo, Baihaqi ya kawo shi a cikin Dalailun Nubuwa, sauran malamai sun kawo shi a cikin littafansu, musamman waɗanda suka magana akan dalilan annabtan manzon Allah. An je an yaƙin nan, da aka dawo sai aka nemi taguwar manzon Allah aka rasa a hanya. An je an samu wata hema an zauna a wannan hemomin, sai aka rasa taguwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ke cewa a je a duba guri kaza mana, a je a gano ko za a ganta. Sai a je, sai a zo a ce ya Rasulullahi, mun duba mu gani ba. Sai ce a sake duba guri kaza. Sai ya Rasulullahi, mun duba mu gani ba. To can ana zaune, da yake hema hema ce, kuma hemar za a ga tunda mutane ne da yawa, wannan hema ta ɗauki mutum 10, wannan ta ɗauki mutum 8, wannan ta ɗauki mutum haka dai ba yawa. To kuma ga rundunar yaƙi da suka to masu yawan gaske. To a can ƙarshe akwai wata hema da wasu mutane a ciki. To akwai wani mutum guda ɗaya wanda shi kuma wato ya samu kansa a cikin matsala ta munafunci. Sai yake gaya wa abokan zamansa, sai ce, yau Annabi da yake cewa aje a dudduba wannan taguwa, idan da ya san gaibu ai da ba zancen a ce masa, kawai sai ce a guri kaza take. Yana faɗan wannan magana sai Allah ya kai wa manzon Allah ita tare da nisan gurin da suke. Sai manzon Allah ya ce to jama'a kowa ya zo, ina da magana. Aka zo aka taru. Bayan an taru sai Annabi ke cewa to yanzu nan wani munafiki yayi da ni, yanzu nan wani munafiki yayi da ni, yake cewa wai da na san gaibu ai da na faɗi inda taguwa ta take. To ya sani ni ba a lokacin da aka ce a zo ɗin nan duk har da shi duk an taho baki ɗaya da kuma 'yan tawagar cikin wannan hema tasa. Ana zuwa sai ta to sani wannan mutumin, ni ba da'awar sanin gaibu nake ba, amma Allah ya sanar da ni abin da bai sani ba. Saboda haka wannan taguwar tawa ta je ta makale wani reshen bishiya ne a guri kaza, ya je ya makale ta, saboda haka aje a ɗauko ta. Ana nan ko sai gashi an tore ta. Da aka zo da ita, aka zo da ita, kowa ya koma haimarsa. Sai ya samu wayannan mutanen abokansa, sai ce da Allah a cikin ku wane ne ya je gaya wa Annabi abin da na faɗa? Suka ce ba irin yanzu ba ne kuma bari a ce kowa ya aka yi ko test aka yi ko ba wannan. Suka ce ai kana nan ba wanda ya tashi, dama kai munafiki ne ka zo ka abokance mu. Sai ce wallahi ban san na samu kaina a cikin wannan yanayin ba. Sai su bari mu baka shawara, ka je gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka gaya masa cewa kai ne wanda kai wannan nan can, kuma ka nemi inema ma gafara. Shikenan ku sai tafi. Yana zuwa ya ce ya Rasulullahi, babu shakka ni ne wannan magana, kuma na tuba, ina neman gafara Allah, ka nema min gafara a wajen Ubangiji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai daga hannu ya masa addu'a. Dan shi manzo Allah ba ruwansa. Bayan ya masa addu'a, bawan Allah nan da kansa yake ba da labari, ya ce wallahi komai na sai da dinga yin baya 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 har rasuwarsa. To jama'a, yanzu a yau da ba inda za ka je ka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ka ce in nema ma gafara, a samu mutumin da aƙidarsa kenan cewa Annabi bai san gaibu ba, kuma da ma ya faɗe shi ne a bisa karatu, ko da sai a ce a'a dama akwai wani ƙullaci a cikin rai. Galibin masu irin wannan magana za ga akwai wani abu a cikin zuciyarsu kafin su faɗi wannan magana. Na ji da kunne na wata rana wani mai tafsiri a cikin garin nan namu na Kano, da aka zo kan wani hadisi, hadisin nan na tafki, wanda mashhurin hadisi ne kowa ya san shi, Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Maliku ma ya rawaito a cikin wadda, cewa a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kan tafkinsa, wasu mutane za su zo shan wannan tafki. Sai Annabi ya gansu a hanyar sai ce ku taho, ku taho, halin mu, ku taho, ku taho. Sai Annabi ce sai mala'iku su ce ya Rasulullahi, innaka la tadri ma ahadasu ba'daka, baka san me suka farar a bayanka ba. Sai manzo Allah ya ce to fasuqan fasuqan, ku yi nesa, ku yi nesa. To wai sai wannan mutumin yake cewa Inda annabin ya san gaibu, ai da ba za a ce innaka la tadri ma ahadasu ba adaka ba. Wai da ba za a ce innaka la tadri ma ahadasu. Da Allah jama'a, mutum ya tunani da hankali a cikin wannan hadisi. Shin wai hadisin nan asalan daga bakin waye fito? Tun farko ma tukunna kafin a je ko ina. Annabi ne ba yake ba da labari ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, amma wai ake tuhumarsa a cikin labarin da yake bayarwa. Haba bayan Allah. Wannan abin takaici da lalacewa wallahi. Ya fi na lalacewar shi wancan mutumin na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda wannan gashi labari yake bayarwa za a yi, ka yadda za a yin, amma a cikinsa kana tuhumar kuma kaifiyar yadda za a yi. Gashi an ce wai saboda ai akwai wata gaba a ciki an ce innaka la tadri ma ahadasu ba daka. Kaji abin takaici dan Allah da abin mamaki. Annabin ne ba da kansa ya faɗa. To Allah ka kiyaye mu. Babu shakka mai tsatsa a cikin zuciyarsa shine wanda zai dinga kallon manzon Allah a cikin irin wannan. Amma da Allah ya ce alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahadan, sai ce illa man irtada min rasulin. Wannan bai isa ba. Illa man irtada, Allah ya istisna'i, ya ce banda wanda Allah ya yarda da shi, wanda ko dai ya zama manzo. Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya ce wannan rasulin imma ya zama to rasulun malaki ko kuma rasulun bashari. Ya zama to mala'ika ne aka aiko shi da gaibi zo ya gaya manzon Allah, ko ku a'a annabin kansa, wato bashari, annabi da kansa isan wannan. Kuma ma a ƙa'ida, a Alƙali Iyad ya faɗo ta ƙa'ida a cikin Ashfa, ya ce ai duk wanda aka ce da shi annabi'u, asalin annabi'u a larabci shine huwa man adla'ahu Allahu ala gaibihi wa a'lamahu annahu nabiyyu. Duk wanda Allah ya ce shi annabi ne, ma'anarsa asalin annubu'a kenan. Asalin annubu'a a zamanin jahiliya, idan mutum ya zo ya ba da labarin abubuwan da zai faru gobe, sai a ce a tanabba a fulano, wani ya zo da abun ban mamaki, saboda me? Ya faɗi abun kuma abun ya faru. To asalin annabi kenan. Shi yasa su annaba su shi su sabon manzon Allah, lokacin da manzon Allah yake faɗar zance, duk abin da ya faɗa to yadda suke yi. Abin takeici, ba ma sahabbai ba jama'a, wallahi har kafirai suna da itikadin idan annabi ya faɗi magana sai ta faru. Lokacin da aka saukar da tabbace da Abi Lahabin wa tabba, akwai Utba dan Abi Lahab. Utba dan Abi Lahab wato ya samu wata baiwa mai girma, wadda shine auren ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin da ya faɗi wannan, ya faɗi magana wadda Allah ya juya wa babansa ita, aka saukar da ta muke karanta har yanzu, tabbata da Abi Lahabin wa tabba har zuwa ƙarshe. To sai ya zamanto ya zo wajen uban shi Utba, sai ce me kaiwa ne? Ka ji irin abin da ya faɗa a kaina, me kaiwa ne? Sai ce na saka ma'iyarsa. Sai ce a wannan bai isa ba, sai ka je ka yi wani abu wanda ya fi wannan. Ice me za a yi? Ce ka je ka yi kaki ka tufa a fuskarsa. To da yake mahaukaci ne dan mahaukata, sai ya taho. Da ya zo wai zai yi wannan abin da aka sa shi ya yi, ai kuwa sai Allah ya juyar da wannan abin ya koma fuskarsa. Bayan ya koma fuskarsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa akalakal asadu. Da ya ce akalakal asadu, wannan jumla ce du'a'iyya, ma'ana zaki, Allah ya sa zaki ya cinye. Ya ko waliyin Allah ne addu'a Allah ya tuba, Allah ya amsa yake bare annabi Muhammadu. To lokacin da aka faɗi wannan magana cewa akalakal asadu, da aka zo aka gaya babansa shi Abu Lahab, sai ce kai haka wane ya faɗa? Ya ce to kasan shi wani fa da ya faɗi magana abin faruwa yake. To abin takeici yau arne ne fa yana tabbatar da idan abu ya faru, idan annabi ya magana faruwa take yi, kuma hakan ya faru. Domin lokacin da aka zo a za a yi tafiya da shi wannan Utuba ɗin, sai shi mahaifin nasa sai ce to da Allah idan za a yi tafiyan nan, duk inda za a ji a tabbatar da gurin nan kar a bar shi Utuba shi kadai. Idan an zuwa da kayayyaki, a sa kayan, a ɗora Utuba akan kayan, sannan a kewaye kayan. Wai duk wannan ana so a yi gudu ne daga kadar yau wanda ba zai yi ba. Shikenan da aka zo an zauna a guri, an je an shiga cikin wani daji, sai dare yayi, sai aka ce ga wata bukka can, amma a je kusa da ita, a je a samu guri a yi sansani, a ajiye kaya, a kewaye, a yi abin da uban ya ce. Aka je aka yi. Bayan an yi, sai ga wani dattijo ya fito daga cikin wannan bukka.
Sai ke cewa da mutanen, kai, me ya kawo ku wannan gari? Me ya kawo ku kuka rasa garin da za ku je ku sauka ku zauna? Wannan gari mai yawan zakoki? To kaga cewa gari mai yawan zakoki, amsa ta ƙara fitowa, ta fara fitowa. Shikenan aka yi masa guri ya hauka ya zauna. Bayan ya zauna can cikin dare sai ga wani zaki, wanda wannan zakin yadda muke raya daren maulidi haka shi ma ya fito raya daren maulidi zai wa Annabi Muhammad hidima. Yana zuwa ya kewaya ya zaga nan, sai ya taba wannan ba shi ba ne, ya taba wannan ba shi ba ne, saboda shi akwai wajen wanda aka aiko shi. Sai da ya zo ya tsallake hau kan kaya ya gano shi, sannan ya yayyaga shi ya cinye abin da zai cinye, sannan ya bar sauran kayan da jini a kai uban. Saboda me? Bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sai ya tabbata. To saboda haka babu shakka jama'a, idan mutum ya kalli a wato shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk abin da annabi ya faɗa to abin nan faruwa yake. Shi sa wato da na ga shi wannan mawdu'i na maganar wato gaibin manzon Allah, sai ka rasa wai ta ina ma zaka fara ne, saboda komai gaibu ne. Wallahi duk abin da manzon Allah ya faɗa gaibu ne. Yanzu misali, wanda yake tuhumar sanin gaibin manzon Allah, kaga bai kamata ka yadda akwai lahira ba, ka yadda akwai tambayar kabari ba, ka yadda akwai mala'ika munkarin da nakirin ko bashirin da mubashirin ba, saboda duk wannan manzon Allah ne yake ba da labarin su, kuma sai an je din kuma za a gani yadda manzon Allah ya faɗa kuma haka ne. Amma idan kana tuhumar manzon Allah bai san gaibu ba, kaga wato ka zauna bayyana bayyana kenan, ta yi a ta yi a, ina imani yake? Wanda Allah ya fara yabon masu imani, allazina yu'minuna bil gaibi. Ka fara imani da abin da baka gan shi ba kai imani da shi. To a kai sai kaga mushahada, kuma mushahadan nan manzo Allah sallama wato dubbai nawa ibayar a kullun cikin ba da labarin gaibi yake. Yanzu lokacin da aka saukar da ita wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajaru lahu bil qawli kajari ba'dukum li ba'din an tahbada a'malukum wa antum la tash'uruna. Ai akwai sahabi Sabitu bin Qais bin Shammas wanda baya iya magana a hankali, amma lokacin da aka saukar da ita wannan aya sai ce a an ce la tarfa'u aswatakum kuma an ce an tahbada a'malukum wa antum la tash'uruna. Yace a ina wannan ba da kowa ake ba, da ni ake. Ya koma gida ya zauna. Wannan fa hadibin manzon Allah ne fa. Idan wasu mutane suka zo da hadibinsu wasu kabilu, sai annabi ce ina Sabitu. Sabitu ya fito ya gwangwaje su da larabci, ya yi musu larabci ya zuba. Amma da ya ji wannan aya ta sauka sai ce wannan ba da kowa ake ba, da ni ake. Ya koma gida je ta kuka, ya yi ta kuka. To a wannan yanayi sai manzo Allah kwana biyu sai ga bai gan shi ba. Sai ce ina Sabitu ne? Kaga wai ina faɗa wannan magana sai wani abu ya faɗo min yanzu. Masu da'awar ɗazu cewar wato innaka la tadri ma ahadasu ba adaka suke tuhuma annaba a ciki. Nan ma da ya ce ina Sabitu ko da ya ce ah to ya kamata ya san inda yake, ko ba haka ba ne? Tunda shegantaka ce abin. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ina Sabitu, aka ce Rasulullahi yana gida, ya ce aikin sa ya rushe baki ɗaya. Sai ce a aje a gaya masa dan aljanna ne shi ya zo. Yanzu nan ba gaibu ba ne ba. Ya kuma zo, yana zuwa yake ce masa ya Sabitu amma tarda an ta'isha hamidan wata muta shahidan wa tadkhulul jannata sa'idan. Yace baka yadda ka rayu rayuwa kyakkyawa ba, ka zo rasuwa kai shahada. Nan ya gane shahada zai, sannan kuma ka shiga aljanna, kuma shahada yayi. Duk wanda annabi ya ba da labari ba a taba samun akasi ba. To dan Allah dan annabi wace tuhuma ake wanzan Allah? Duk abin da yanzu wannan bawan Allah yayi shahada ba a zamanin manzon Allah ba, a zamanin Sayyidina Abubakar ya shahada. Lokacin da aka zo yaƙin Yamama, ana ya ga mutane sun dan fara ja da baya, sai ce a mu ba haka muke a zamanin manzon Allah ba. Sai je rami a tsakanin abokan gaba, sai ya shiga ciki, yayi sara yayi sara, ya kashe na kashewa, su kuma suka masa shahada, a nan wajen aka binne shi. Kaga me? Misdaqan liqauli Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cewa zai rasu ina mai shahada. To irin wannan abun ba zai irgu ba. Yanzu ka ɗauko tarihin duk abin da ya faru a zamanin manzon Allah da zamanin bayan manzon Allah, duka gaibu ne da annabi ya faɗa. Shi sa a littafin Mu'awasim al-Ummatul Muhammadiyya Min al-Qawasim al-Wahabiyya, mun kawo akalla gaibu gaibu guda 700 wanda manzo Allah ya ce za a yi kaza kuma hakan ya faru, za a yi kaza kuma hakan ya faru. Wani abun a zamanin sahabban manzon Allah ya faru, wani abun a zamanin shugaban halitta Annabi Muhammad ya faru, wani abun kuma mu da kanmu a wannan zamanin mun gan shi. Wallahi lazim. Yanzu ni dai a tarihi ban san a lokacin da aka yi, in ba lokacinmu ba, a samu mutum lafiyarsa kalau ya kashe babansa, ya kashe babarsa, ya kashe 'yan uwansa a lokaci guda. Amma a nan garin namu an yi. Shi yasa ni ana yi sai na ce a ɗauko Awasim. Jawabin yana cikin Awasim. Manzala ya ba da labarin za a yi haka, kuma gashi an yi. Kuma wai shi fa yanzu misali abokin sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Hudhayfa Yamani yana cewa akwai ranar da manzon Allah wata rana ya hau kan mumbari tun asuba ya dinga gaya mana za a yi kaza, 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 sai da azahar ta yi. Azahar ta yi, annabi ya sako ya yi sallah. Bayan ya yi sallah, jama'a aka yi sallah, annabi ya ƙara hawan mumbari ya ce za a yi kaza, za a yi kaza. Haka aka yi har la'asar. La'asar ma ta yi, annabi ya sako ya sallah, ya sake komawa bayan la'asar, sai da aka yi magarba. Annabi yana ta ba da labarin abubuwan da za a yi na gaibu. Kai, Imam Suyuti yana faɗa hatta mafatihul gaibu guda biyar, wa inda mafatihul gaibu la ya'lamu illa hu. Yau wannan mafatihul gaibu guda biyar din Allah ya sanar da manzon Allah su. Allah ya sanar da manzon Allah su kafin ƙaurarsa. Kuma shi Qur'ani ya shaida kan haka. Qur'ani ya shaida kan haka. Domin a ƙa'ida ta ilimi jama'a, Allah ya ce wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Ma'ana kowa jahilcinsa ya fi yawa akan iliminsa. Amma banda Annabi Muhammadu. Shi Annabi Muhammadu sai Allah ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lamu. Wannan abun mai yawa da baka sani ba, yanzu Allah ya sanar da kai shi. Saboda haka duk abin da ka sani Allah ya sanar da manzon Allah. Wato a bambancin da za mu gane jama'a, mu abin da muke da'awa, abin da shehunanmu suke da'awa shine Allah ya sanar da manzon Allah gaibu. Kuma ya faɗa dama zai iya sanarwa, kuma ya sanar. Shikenan. Ba muna nufin wai annabi ya san gaibi irin yadda Allah ya san gaibi ba, ba haka ba ne ba. Domin shi ilimin Annabi Muhammad sallama halittarsa aka yi. Ma'ana Ubangiji madaukakin sarki yadda ya halicci manzo Allah haka ya halicci iliminsa. Amma ilimin Allah fa ba irin wannan ba ne ba. Yadda Allah bai da farko, ilimin sa ma ba shi da farko kuma ba shi da ƙarshe. Saboda haka lalle ne ƴan uwa mu kula da wannan. Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, shi Huzaifa da Yaman da kansa yana ba da labari, yana cewa wallahi ko tsuntsu muka ga ya motsa, sai wannan tsuntsun ya zakarar da mu wani ilimi da manzon Allah ya gaya mana. Yace duk abokan nan nawa a gaban su ba kai wannan zaman. Yace saboda haka wanda ya kiyaye ya kiyaye, wanda ya manta ya manta. Saboda haka lalle yan uwa mu kula, mu jajirce akan harka ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada mu yi ƙasa a guya, kada mu yi wasa. Yanzu abin mamaki shine masu da'awar cewa Annabi bai san gaibu ba, idan ka kalli wasu wanda suka shafe su da mai, sai ka ji suna ɗauko ma ilimin gaibin ɗungurungun suna ba su. Yanzu ka ɗauko Ibn Taymiyya, idan ka ɗauko a littafin da Ibn Abdulhadi ya yi, wanda ya tattaro jawaban da ɗaliban Ibn Taymiyya suka yi na rasa'i da yabo ga Ibn Taymiyya, a cikinsa suna faɗa suna cewa walahu futuhun min guyubi ilahihi. Shi Ibn Taymiyya yana da buɗe-buɗe na daga gaibin Ubangiji. To yanzu dan Allah kun ce annabi shi bai da shi, sannan kun ce Ibn Taymiyya yana da shi. Akwai adalci a wannan? Tilka idan qismatun diza. Sannan mu kalli da kansa yana faɗa a cikin wannan littafi a labarin Tatar wanda kowa ya san shi, cewar an zo za a yi yaƙi da Tatar da su mutanen Sham, shi Ibn Taymiyya yana cikin su. Da aka je sai ke cewa ai an kwana biyu ana yaƙin nan ba a samu nasara ba, amma wallahi ya rantse sau 70 Ibn Taymiyya sai an samu nasara a wannan yaƙin. Har ma aka ɗebo alawoyi aka rarraba na nasara, kawai an ci nasara. To kai ba boka ba, ko ba haka ba? Amma gashi kana ba da labarin cewa ga yadda za a yi.
Har ma ɗaliban suna cewa to qul insha Allah, ce ne insha Allah mana yadda kowa yake faɗa. Sai ce insha Allah ta haƙiƙan. Ice na ce insha Allah ta ina mai tabbas hakan za ta faru, ba wai ina la ta'alika, ba wai ta'aliki nake wai na wato wala ta inni fa za ta insha Allah, ba irin wannan nake faɗa ba. Illa insha Allah ba wannan ba, shi dole ne sai abin ya faru. To yanzu dan Allah da Annabi, wannan fa a rubuce ki, a rubuce a littafin su. Amma mu yanzu ba ma muƙabilin misali a ce su suna da Ibn Taymiyya, mu muna da Shehu Tijjani ko muna da Shehu Ibrahim, an gane? Ba wannan ba. A mu fa tsakanin Annabi Muhammad ake magana ba. Amma kuna kawo muƙabilin ga wani shi ma ya san gaibu. Wannan akwai tashin hankali ba a cikin sa jama'a. Kuma da an magana ce a mu ne masu guluwi kan shehunnai, ko kuma su nan me aka yi oho. Kai wani daga cikin su Umar al-Bazzar ɗalibinsa ne wanda ya wani littafi, shi ma a cikin yana nan a cikin wannan littafi yana ba da labari cewa Ibn Taymiyyah akwai lokacin da ya taho, shi wannan ɗalibin ya taho daga gida, yana zuwa sai ya zo wato sai ƙaraso gurin Ibn Taymiyyah, amma ya bar iyalansa ba abinci ba komai, yana ta tunanin ya zai zo ya fuskanci Ibn Taymiyyah da magana ne. Yana zuwa Ibn Taymiyyah sai fito, tsakaninsu ba akwai nisa ba, tafiya ce ta gari zuwa gari. Ibn Taymiyyah yana fitowa sai ce, ah wane ya aka ka taho daga gidanka ka bar iyalanka ba abinci? Ice sai ni ta mamakin mukashafa nan da Ibn Taymiyyah ya mu. Ka ji banan Allah. Mu yanzu na ce maka ce Shehu Ibrahim ne wannan abin an diran mana. Oh? Ko a ce a an bashi mukamin kun fa ya kunu. Ko ba haka ba ne ba? Ko da ke dai malam Janaid ya yi maganin harkas. Allah ya saka mata da alkhairi. Kuma abin mamaki da abin takeici a irin wannan zancen duk sai ka ta mamaki jama'a. A ba magana Ibn Taymiyyah muke ba yanzu. Ibn Taymiyyah yana da sharhi da yawa littafin Futuhul Gaibi na Sidi Abdul Qadir Jilani. Sidi Abdul Qadir Jilani yana da zantuka masu nauyi kamar yadda aka sani. Sufaye suna ba da labarin irin zantukan da Sidi Abdul Qadir yake yi masu nauyi. Sannan ka amanta fa wannan baiti da yake cikin Jawahirul Ma'ani, Shehu Tijjani fa ya nakalto shi ne daga Sidi Abdul Qadir na cewa wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun. Sidi Abdul Qadir ne shi ke dauna magana. Amma za ka ga a cikin Majmu'ul Fatawa ya cika bayani shi Ibn Taymiyyah da yaban Sidi Abdul Qadir. To yanzu masu rigima da wannan, shin ba san su ubangidansu ya ce ya sun faɗi cewar a Sidi Abdul Qadir yana daga cikin mustaqimai a cikin sufaye ba, amma kuma ga irin labazinsa? To illa guda ɗaya ce, shine wanda bai shiga cikin ɓangaren sufanci ba, kamar da Ibn Taymiyyah da kansa ya faɗa, wanda bai shiga cikin wannan ɓangaren ba to zai zama mai matsala in ya ce zai magana a cikin wannan babu. Kuma dama haka lamarin yake ko? Yawwa, wanda bai shiga ɓangare ba, ka sanya ɓangaren yake ciki ba, to ba kai a cikin wannan harkar. In kana so kai ma shigo ɗariƙa. In ka shigo ɗariƙa maganka a cikin lazumi kana ana wazifa da kai, ana komai da kai, to daga baya ka iya magana akan harkar ɗariƙa. Amma baka shiga ba, kawai kana gefe min wara hijab, sannan ka ce za ka yi magana akan ɗariƙa, wannan ai kai sai ga baitocin ma ba za ka iya jinsu ba. Allah ka kiyaye mu. Jama'a, a gurguje, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya hau kan dutsen Uhud. Da ya hau kan dutsen Uhud, da shi da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, an gane, da Sayyidina Usman, suna hawa sai dutse irawa. Sai annabi ke cewa usbut Uhud, ka tabbata ka nutsu ya kai Uhudu, fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Ka sani cewa annabi ne a kanka da siddiqi sayyidina Abubakar da shahidai guda biyu. Ma'ana kaga tun daga nan sun san shahada za a yi musu. Wannan fa gaibin da ake ba da labari kenan ba. Sai gashi sayyidina Abubakar ba kashe shi aka yi ba, rasuwa yi. Shehu Yusuf Abdulwahab Sharani yana faɗa cewa san manzon Allah ne ya motsa wa Shehu wato sayyidina Abubakar shine ya karɓi ransa. Saboda ka san fana'i cikin Annabi Muhammad da yayi. Sayyidina Umar, to afuwa, to ai gaimun na ce 700 kuma yanzu ƙwaya biyu na fara bala ba yanzu. To bari in haƙura, bari in ƙarasa wannan hadisin sai na haƙura. A Sayyidina Umar Sai gashi Abu Lulu al-Majusi shi ya zo ya soke shi da wuka a cikin sallah. Kaga dai abin da Annabi ya faɗa, zamanin da lokacin da Sayyidina Umar ya rasu, a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekararsa 12 a cikin kabarinsa. Abin da ya faɗa gashi ya faru. Sannan Sayyidina Usman an ma shahada, shi kuma a lokacin wannan shekara 24 zuwa 26. To wannan ke nuna mana me girman gaibin manzon Allah. Duk abin da kaga yana faruwa a cikin alwujud, jawabin manzon Allah ne. Annabi ya ba da labarin za a yi wannan abin, kuma abin ya faru haka. Saboda haka muna fatan Allah ya kara mana ƙaunar manzon Allah, Allah ya bar mu tare da annabi da cewa zamani. Kuma muna kira ga su wayannan masu rigima da wannan al'amura na harka ta manzon Allah, muna kira da su dubi Allah su gyara al'amuransu. Duk da alhamdulillah mun fara ji abubuwa sun fara kyau, tun da gashi wasu za a ga wani ma kullun zagin maulidin ki, amma yau gashi a filin maulidi yana cewa ya ku masoya manzon Allah. Wannan zance na ji daɗin sa ƙwarai da gaske. Saboda haka muna fata kuma dan mu kullun abin da muke kira shine mu tarawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jama'a, ba mu kore ba, mu tarawa Annabi Muhammad jama'a. Saboda haka Allah ya haɗa mu a cikin wannan ladan baki ɗaya. Ita kuma hajiya da aka yi wannan zama saboda kaiwa fida'i ga ruhinta, Allah ya haɗa ta da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan mu. Allah ya haɗa mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, Allah ya saka ma Sheikh Abubakar Madatai da wannan gwalagwalai na bayanai dangane da sanin gaibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a ciki mun fahimci abubuwa da yawa. Duk da ba lokaci ya warware abin da ya kamata dama mu yi tambaya a kai, shine kasancewan wayannan mutane suna yawan kawo ta shubuha na cewa shi gaibu Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bayan Annabi ya sanar wa mutane bai zama gaibu ba. Don wannan yana ɗaya daga cikin abin da suke yawan tattaunawa. To amma akarmakallahu ya mana bayani dangane da wancan sahabi wanda Annabi ya ce qad baddalu wa ghayyaru. Kaga Annabi an nuna masa kiyamar, an nuna masa abin.